Mu a zaman mu na independent marketers muna ƙoƙarin mu ma mu ga irin abubuwa da za mu iya tsarawa da zai kawo sauƙi wa al'umma a wannan deregulation da gwamnati ta yi announcing. Wannan abu za mu yi shi ta wajen tabbatar da cewa gidajen manmu sun samu kaya yadda ya kamata a farashin da ya kamata, ba tare da an samu karanci na mai ɗin yanayin yadda yake faruwa a yau akwai mai, gobe ba mai. Za mu tabbatar cewa mu ma mun shiga cikin process na importation ɗin, mun tabbatar da wadatan mai zai bayyana ba tare da an samu yawan scarcity a ƙasan ba.
Shugaba Tinubu ya umarci majalisar gudanar da tattalin arzikin ƙasa cewa ta zauna don ta fito da matakai na ba da tallafin da za a yi wa al'ummar Najeriya a sauƙa musu raɗaɗin ƙarin farashin mai da ya fara aiki a cikin ƙasar. Ku a matsayinku na independent market, wato masu kamfanonin mai masu zaman kansu, ya za ku yi, wani abu kuke fatar ku ga gwamnati ta yi domin kuma a sa ku cikin wannan tsarin kuma ya zo daidai da tunaninku?
Mu ma muna kan tattaunawa yanayin yadda za mu ba da gudunmawa mu wa gwamnati wajen tabbatar da cewa al'amura na sifiri a ƙasa an kawo wasu abubuwa da za mu iya bayarwa mu ma da zai taimaka ya sauƙawa al'umma wajen bukatunsu na sufuri a ƙasa gaba ɗaya, kamar yanayin yadda major marketers suka yi. Sun yi alkawari za su ba da mota 50 bus bus manya-manya wanda yake amfani da compressed natural gas. Maimakon mai, wannan motocin tana amfani da iska gas ta yi aiki, kamar 50 zuwa 100 a yanzu kari na farko za su bayar, kuma za su ci gaba da ba da irin wannan motocin saboda a sauƙawa al'umma har harkokinsu na sufuri.
Kana ganin burin nan zai kai ga a rage farashin mai a gidajen mai idan tafiya ta yi tafiya, ga misali?
Eh, farashin za ta iya sauka tunda yake abu ne wanda yake an yi shi bisa yanayin yadda kowane ƙasa take yi a yanzu. Abin da nake nufi, kowane ƙasa, yawancin ƙasashe yanzu da suke da mai ko wanda ba su da mai, yawanci sun cire tallafin mai da suke bayarwa. Kasuwa ce take tabbatar da yanayin yadda farashin mai ya kamata ya zama. To ina ganin bi izinin layi, yanayin yadda abubuwa suka fara tafiya, in za mu shiga dukkanmu mu ga cewa mun samu kaya yadda ya kamata, da kasuwan zai zo ya kasance kayan ma zai zo ya wadata in such a way that.